Idan abin da haƙƙin Allah da manzansa duka sun sani, sai a ce wallahu wa rasuluhu a'lam. Qala, sai annabi ya ce masa, fa innahu Jibrilu. Yo ai wannan mutumin da kake ganin shi mala'ika Jibrilu. Atakum yu'allimukum amra dinikum. Ya zo ne dan ya karantar da ku lamarin addinin ku. Kenan mala'ika ne ya shigan wa? Ya zo suran ɗan adam. Mala'iku sukan rikide su yi suran wa? Su yi suran ɗan adam, su shigo su yi abin da za su yi. An fahimta? Amma ba sa rikide su yi mummunan sura, sai dai a kyakkyawan wa? Sura. Aljanu ne suke fitowa a wa? A mummunan sura. Amma su mala'ikun sun tashi bayyana, su bayyana a sura, sukan bayyana ne a mafi kyawun sura. Tunda kun ga a cikin hadisin ai an ce wani mutum ne ya ɗauko shadidu bayadi thiyabi, shadidu sawadi sha'ari, mutum mai tsananin farin tufafi, mai tsananin wa? Baƙin gashi, la yura alai atharu safar, babu wani alaman tafiya da za ka gani a tare da shi. Kaga ya nuna cewa yana cikin kamala, ya yi shiga irin ta Larabawa. To kaga su haka mala'iku suke, sai su zo, amma a wancan lokaci. Amma yanzu mala'iku na kowa, in kaga dai sun sauko, ɗauka ranka suka zo yi, amma ba wasu jawabai mala. Amma a baya sukan sauko kuma a wani sura, tunda akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani mutum ya kama hanya yana tafiya a cikin daji, sai kawai sai ya haɗu da wani mutum irin dai wannan sifar da kuka gani dai da aka faɗa. Sai mutumin sai ya tare shi a hanya, sai ke cewa, bawan Allah, ina za ka je? Sai ce, zan je gari kaza ne. Wajen wa? Sai ce, wajen wani abokina. Me za ka je yi? Ya ce, ziyara. A ziyara akwai kasuwanci? Ce a haka kawai ziyara za ka yi? Ce ziyara kawai za ne je, kawai sada zumunci. Sai ce, ni mala'ika ne daga sama, Allah ne ya aiko ni. To kare ya za ka ji? Allah ne ya aiko ka, to me zai faru? Cirar raina za ka yi? Ka ji da labarin mala'ika ne Allah ya aiko shi, kai ka san akwai sauran jawabai. Sai ce, Allah ne ya aiko ni in gaya maka cewa ya yarda da kai kuma ya gafarta maka saboda wannan tafiya da za ka yi. Sai ya ɓace kai, sai ya tafiyarsa. So sukan bayyana a baya idan Allah ya aiko su zuwa ga bayin sa ya ga dama. To shine irin haka ne sai ya bayyana ma annabi, kuma gashi ya bayyana ma Nana Maryamu ma, shi Jibrilu. Kuma awa kamar yadda Qur'ani ya zo da shi, fatakhazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana, sai Allah ya ce fatamathala laha basharan sawiya. Yana zuwa sai ya zama santalelan mutum, san kowa kin wanda ya rasa, ya bayyana mana na Maryam. Ya ce, qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya, ni dan saƙon ubangijinki ne. Haka nan ma lokacin da suka zo wajen Annabi Lut, sun bayyana ne a samari kyawawa. Shine Annabi Lut ya sori ya kai su gidansa, ya ba su masauki mai kyau, sai ya ɗauko abinci ya ba su su ci. Sai suka ce su ai Allah ya halicce su ba sa ci ba sa sha. Daga nan ne ya gane cewa mala'iku ne, domin ya san wanda bai ci bai sha sai mala'ika. Daidai a lokacin su kuma wannan la'anannun mutanen da suke harkar alfasha sun taho, su kuma suna so, sun ji labarin baki sun zo, suna son su zo su kwaɗaitar da alfashansu zuwa ga wannan baƙin. Annabi Lut ya miƙe yana cewa, alaysa minkum rajulun rashid? A cikin ku ba wanda yake da hankalin da zai gane cewa baƙi ne, baƙi fa na yi kuke so ku kunyata na gaban baƙi na? Sai wayannan baƙin suka ce ma Annabi Lut, ka ƙyale su, ba wanda zai iya taba mu cikin su, mu yan saƙon Allah ne, ba za su taba iya isa zuwa gare mu ba. To a taƙaice kaga sun bayyana ma Annabi Lut ma a halin sifa mai kyau. Haka Annabi Ibrahim shi ma, hal ataka nabu wa hal ataka hadisu dhayfi Ibrahim al mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faraga ila alihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Da suka zo ja Annabi Ibrahim sai ce, suka ce su baki ne, sai ya ce to madalla da baki, sai ya shiga ya ɗauko musu abinci. Suka ce su ba sa cin abinci, ba sa ci, ba sa sha. Daga nan shi ma sai ya tsorata ya gane cewa mala'iku ne, domin in dai kaga mala'ika ya zo to babban lamari ya faru.
Ya suka mishi bishara da wa? Da ɗa Annabi Ismail. Daga nan suka ce daga nan kuma mun nufi ƙasan Annabi Lut, za mu je mu hallaka mutanen ƙasar saboda sun saba ma dokar Allah. To anan kaga yana tabbatar maka da cewa mala'iku suna bayyana, suna bayyana ne a sifawa, a sifa mai kyau. Amma a lahira kowanne da irin sifan kuma da zai bayyana a matsayin yadda Allah ya aje shi. Kamar mala'ikun da suke gadin wuta, a sifar da suke bayyana ba a sifa ne mai kyau ba, suna sifa ne wacce take za ta razana duk wanda ya gansu. Haka nan mala'ikun da suke azaban kabari su ma ba sifa mai kyau suke bayyana ba. Haka mala'ikan da yake ɗaukar rai, a mala'ikan da ke gadin wuta, ina ga kamar a miraji ne da manzala sallallahu alaihi ya tafi, ya ga wannan mala'ika ya masa sallama. Duk mala'ikun da ya haɗu da su ya musu sallama, za su yi mishi dariya su mai murmushi. Wannan mala'ikan ne kaɗai annabi ya masa sallama, bai yi dariya ba, bai yi murmushi ba, ya haɗa rai ya amsa sallama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wani iri, sai ya ce ya aka yi wannan cikin mala'iku na ji shi bai dariya? Sai mala'ika Jibril ya ce ai wannan mala'ikan da kake ganin shi tunda Allah ya halicce shi bai taba dariya ba. Ya ce to mala'ikan menene? Ya ce mala'ikan jahannama kenan, mai gadin wutar jahannama, ba su baya dariya. To Allah ya kiyaye. To shikenan bayan ya wuce sai ya ce ai Jibrilu ne ya zo ne ya koyar da kowa addinin ku. Amma Jibrilun da yake zuwa yana zuwa ma duk sauran annabawa a sifa ne ta ɗan adam, amma annabi ne kada ya taba ganinsa a sifansa ta mala'ika. Amma sauran annabawa su gansa a sifansa mala'ika, amma annabi ya gan shi a sifansa ta wa? Sifan shi da Allah ya halicce shi. Domin ya zo annabi ya ce na ga mala'ika Jibrilu fiffikensa ɗaya ta tukar gabas, ta tokar wa yamma. Kaga shi ne kada ya samu daman wa ganinsa. To amma sauran ba duk ga irin sifan da ya bayyana musu. Ya zo ne ya karantar da ku addininku. Me yasa ya zo ya karantar da su? Ashe ana iya yin haka? Malamai suka ce hikimar da yasa kaga shi mala'ikan ai ba bai san abin da yake tambaya bane, ya sani, amma yake tambayan annabi yana ba su ansa dan me? Dan sahabbansa su karu. To ya halatta, malamai suka ce ya kamata idan kana da tambaya wacce take mai muhimmanci, mun sani tambayoyi kala biyu ne. Akwai tambayar da kana da baka so kowa ya ji, kana so personal, kila sai malami ya tashi daga darasi ka bi shi ka ce akara maka Allah da Allah ina da wata tambaya ne. To kai kuma malam zaka ce ka ce me yasa baka mun banna cikin darasi? To me yiwa bai so kowa ya ji. To amma tambaya da take da muhimmanci an fi so a yi ta a cikin al'umma domin a tambayi malami a ji amsar da zai bayar, sauran al'umma suwa su ƙaru da abin da za a bayar. Domin wani lokaci so da dama za a yi karatu a kammala, sai ga ta tambayoyin ma sun fi karatun wa tasiri da kuma muhimmanci. An fi karuwa a tambayoyi sama da wa karatu. To sai ya ce to ana iya yin haka, kana iya zuwa ka ce to akara maka Allah da Allah me hukuncin me yin kaza? Ko da kila kaga wani yana aikata wani laifi kuma kana so ai wa'azi ya daina, sai ka zo ka ce akara maka Allah da Allah me hukuncin me yin kaza? Kuma sai da ka duba kaga yana cikin masallacin. Ka ji akara maka Allah da Allah me hukuncin me yin kaza? Shi kuma akara maka Allah sai saki jawabai kawai malam. To kaga ya kai ne saboda shi wannan mai wannan laifin ko zai ji ya daina. Wataƙila kai ta mai wa'azi ya ke ji, amma wataƙila in ya ji daga bakin.